Mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Babba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa jami'an tsaron Isra'ila sun yi arangama da Falasɗinawa ɗauke da makamai a birnin Jenin da ke gaɓar yamma da kogin Jordan. An rantsar da Janar Brice Oligui Nguema a matsayin sabon shugaban riko na ƙasar Gabon. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke arewacin ƙasar ta musanta jita-jitar da ake yadawa game da wasu mutane da ake zargin masu shanye jini da 'yan shafin mulera ne.
Daga binciken da muka yi gaba ɗaya, wannan magana babu ita, babu alamunta, kuma babu wani mutum ɗaya da aka samu wanda aka ce wannan an sha jininsa. Kawai yanke faɗi ne na mutane.
A jamhuriyar Nijar, tuni masana suka fara tofa albarkacin bakin su bayan sanarwar da gwamnatin sojin ƙasar ta yi na buɗe sararin samaniya ga jiragen kasuwanci da na ayyukan jin ƙai.
Wannan shina da muhimmanci a huskar sana'a, a huskar zamantakewa, kuma kan mu manta da ɗalibai namu waɗanda ya kamata su je karatu a ƙasashen waje ko su dawo gida, ko waɗanda tun lokacin da aka yi juyin mulki suna can ƙasashen waje suna jiro.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan yadda Najeriya ta ce tana duba yiwuwar damar shiga ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki ta G20 duk a cikin shirin. Amma kafin nan sai Ibrahim Yusuf Muhammad na karanto mana labaran duniya.
Masana kimiyya sun yi gargaɗin cewa nau'in halittu masu mamaya ke haddasa kashi 60 cikin 100 na ɓacewan dabbobi da tsirrai a duniya. Wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya kan bambance-bambancen halittu, masanan sun ce waɗannan halittu na lalata dazuzzuka da amfanin gona tare da haddasa gurɓatar yanayi da kuma cututtuka. Ana samun baƙin halittu ne a lokacin da mutane ke ɗaukar su zuwa wuraren da ba nasu ba. Rahoton kuma ya bayar da shawaran aiwatar da tsauraran matakan kula da iyakoki domin hana mutane safaran halittu zuwa ƙasashen da ba nasu ba. Jami'an tsaron ƙasar Isra'ila sun yi arangama da Falisɗinawa ɗauke da makamai a birnin Jenin da ke gaɓar yamma da kogin Jordan. Aƙalla Falisɗinawa biyar ne suka jikata sakamakon rikicin. Harin da aka kai a sansanin 'yan gudun hijira na birnin shine na farko da jami'an tsaron Isra'ila suka kai tun bayan wani mummunan hari da aka kai a watan Yuli wanda ya haifar da tarzoma daga ɓangaren Falisɗinawa.
Local sources have told the BBC they entered in Palestinian cars and targeted
Wakilin BBC ya ce shaidu sun bayyana wa BBC cewa sojojin sun shiga motocin Falisɗinawa ne inda suka nufi wani ginin dakarun Alƙasam suke amfani da shi. Rundunar da ta ce harin na nufin cafke waɗanda ake zargi tare da neman bankaɗo inda aka ɓoye makamai. Ukraine ta fuskanci wani abin da take kira wani gagarumin farmaki da jiragen yaƙi mara matuƙi suka kai a tashan jiragen ruwa na birnin Izmail da ke gabar kogin Danube tare da lalata wuraren ajiyan kayayyaki da sauran abubuwan more rayuwa. An kai harin ne kwana ɗaya bayan jiragen saman Rasha marasa matuƙa sun kai hari a tashan jirgin ruwa na Reni. Ƙasar Ukraine dai na ci gaba da amfani da Danube wurin fitar da kayayyakin amfanin gona zuwa ƙasashen waje tun bayan da Rasha ta fice daga yarjejeniyar da ta baiwa jiragen dakon kaya damar ficewa daga tekun Bahar Aswad. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi ƙoƙarin farfaɗo da yarjejeniyar safaran hatsi a wani taro da ake yi da Vladimir Putin a gidansa da ke kusa da birnin Sochi. Turkiyya dai ta ce tana fatan cimma wata sabuwar yarjejeniya kuma za ta bayyana abin da take kira sanarwa mai matuƙar muhimmanci bayan taron. Sai dai ana ganin shugaba Putin baya da ƙwarin gwiwa kan lamarin, ganin cewa duk wata yarjejeniya kan hatsi zai kasance tamkar taimakawa Ukraine.
Нам есть поговорить о чем и с точки зрения обеспечения безопасности в регионе.
Shugaba Putin ya ce muna da abubuwan da za mu tattauna a kai ta fuskan tabbatar da tsaro a yankin, kuma tabbas ba za mu yi watsi da batutuwan da suka shafi rikicin Ukraine ba. Kuna shan labarin ne daga sashen Hausa na BBC. An rantsar da janar ɗin da ya jagoranci juyin mulki a Gabon a makon jiya a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. Janar Brice Oligui Nguema ya karɓi mulki ne bayan hukumar zaɓe ta sanar da Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓe karo na uku.
Il est donc important que les Gabonais de toutes les couches
Ya ce abu ne mai mahimmanci shine yadda 'yan ƙasan suka amince da sabon tsarin mulki da kuma sabon tsarin zaɓen ƙasan wanda ba zanda zai baiwa kowa dama. Janar Nguema ya ce ana buƙatar sauye-sauyen da suka hada da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul.
Kuma ya ce za a gudanar da ingantaccen zaɓe a ƙasan, amma dai bai bayyana lokacin da za a gudanar da zaɓen ba.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da ya karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a labaran duniya, akalla Falasɗinawa shida ne suka samu raunuka a yayin wata arangama da sojojin Isra'ila a birnin Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan. Harin shine irinsa na farko da aka kai tun bayan da sojojin Isra'ilan suka kai farmaki kan wani sansanin 'yan gudun hijira a farkon watan Yulin da ya wuce. Ga dai fasar rahoton Tom Bateman kan wannan batu.
Wannan ita ce mamayar sojojin Isra'ila ta farko da ta bayyana a Jenin tun bayan gagarumin farmakin da suka kai a watan Yulin da ya gabata. Mazauna yankin sun shaida wa BBC cewa dakarun sun shiga ne cikin motocin Falasɗinawa, sun kuma hari wani gini na 'yan ƙungiyar Al-Qassam Brigades a ɓangaren da ƙungiyar Hamas ke amfani da shi. Wasu rahotanni da ba a tantance sahihancinsu ba sun ce an yi amfani da wani ƙaramin jirgi mara matuƙi ɗauke da abubuwan fashewa kan mayaƙan da suka buɗe wa dakarun wuta, lamarin da ya sanadiyar jikkata mayaƙan da dama. Sai dai rahotannin Falasɗinawa sun yi iƙirarin cewa mayaƙan sun harbo jirgin. Yayin da rikici ke ci gaba da mamaye gaɓar yamma da kogin Jordan, sojojin Isra'ila sun ce sun yi nasarar kama 'yan ƙungiyar Hamas uku, an raunata da yawan 'yan ƙungiyar ta Al-Qassam Brigades. An ga kuma wani jirgi mai saukar angulu ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗanda aka raunatan bayan dakarun Isra'ila sun tsare su.
A gaida Rabi'atu Kabirunka da fasar rahoton Tom Bateman. To yanzu kuma sai Najeriya, inda Najeriya ta ce tana duba yiwuwar neman damar shiga ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta G20. Yanzu haka dai shugaban ƙasar wato mafi tattalin arziki a nahiyar Afirka na kan hanyar sa ta zuwa New Delhi, babban birnin ƙasar India, domin halartar taron ƙasashen ƙungiyar da za a yi a can. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar wata sanarwa da ofishin shugaban ƙasar Bola Tinubu ya fitar da sa hannun kakakinsa Ajuri Ngelale, Najeriya za ta miƙa buƙatar tata ta neman shiga cikin ƙungiyar ne bayan auna alfanu da kuma kasarar da ke tare da shigarta ciki. A cewar sanarwar, yanzu haka ƙasar ta Najeriya ta shiga tuntuɓa da tattaunawa da ɓangarori daban-daban da zimmar sanin wane ne ya fi girma tsakanin alfanun shiga ƙungiyar ko rashinsa. In ji ta, da zarar aka kammala wannan tattaunawar, ƙasar za ta yanke shawara kan ko za ta nemi shiga ko kuma a'a. A halin yanzu dai ƙasar Afirka ta Kudu ce kawai ƙasar Afirka da ke cikin ƙungiyar, amma kuma shugaban na Najeriya na cikin masu halartar taronta na wannan karon bisa gayyatar mai masaukin baƙi, wato Firaminista Narendra Modi na Indiya. A wajen taron, shugaban na Najeriya zai gabatar da matsayar ƙasar game da maudu'in taron na bana mai taken "One Earth, One Family, One Planet", wanda ke mayar da hankali kan buƙatar ƙasashen duniya su haɗa kai wuri ɗaya wajen shawo kan matsalolin da mutum da kuma duniyarsa ke fuskanta a wannan zamanin. Haka ma zai gana da shugabannin ƙasashe daban-daban daga nahiyoyi huɗu na duniya domin ƙarfafa cuɗanya ta fuskar tattalin arziki da hulɗar kasuwanci da kuma saka jari tsakanin ƙasashensu da Najeriya. Duk wannan dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin da sabuwar gwamnatin Najeriya ke yi na jawo hankalin masu saka jari a cikinta a maimakon masu bata bashi, da samar da ayyukan yi domin a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar wanda matsaloli suka yi wa katutu kamar kantar bashi da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar da hauhawar farashi da kuma rashin ababen more rayuwa, musamman hanyoyi da wutar lantarki. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke arewacin ƙasar ta gargaɗi mazauna jihar akan jita-jitar da ake yadawa game da wasu mutane da ake zargin masu shanya jini da 'yan shafi mulera ne. Irin wannan jita-jitar dai kusan ta karaɗe arewacin Najeriya, musamman a shafukan sada zumunta inda ake ta muhawara a kai. Daga Kano ga ƙarin bayani da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Jami'an tsaron sun bayyana cewa sun samu ƙorafe-ƙorafe da kuma yaɗa jita-jitar cewa wasu mata na yin sallama a gidajen mutane inda suke roƙon ruwan sha, amma a cewar masu jita-jitar sai mutanen su zuƙe wa wanda ko wadda ta ba su ruwa jini ko kuma al'aura.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin 'yan sandan Kano.
Ganin cewa sun ga bakin fuska suna ƙoƙarin afka musu da rufar musu da zargin cewa wai masu shan jini ne. Daga binciken da muka yi gaba ɗaya, wannan magana babu ita, babu alamunta, kuma babu wani mutum ɗaya da aka samu wanda aka ce wannan an sha jinin su. Kawai sha yanke shi guda takwas na mutane wanda suke bibiya sun ci gaba da bincike.
Guda takwas kuma suke bibiya sun gaba da
Haka kuma SP Kiyawa ya ce masu yaɗa irin wannan jita-jita da kan janyo a farwa mutanen da ba su je ba su gani ba su kuka da kansu. Kasancewar duk mutumin da aka kama to zai ɗanɗana kuɗarsa.
Wasu 'yan mata ma da suka je wato unguwar Kwana Hudu, gida suka shiga, ana cajin waya gidan, matar gidan tana caji, sun kai caji, sai dai ta ce da Allah a taimaka mata da buta za ta zaga. Shi ke nan kawai matar gida ta sa ihu wai mai shan jini, shi kuma mai gida ya zo ya kulle sa ɗaki, wanda ba dan 'yan sanda sun kai ɗauki na gaggawa ba to sai dai wani labarin daban. Muna jan hankalin al'umma na jihar Kano, wannan jita-jita da ake yaɗawa yanzu har wannan lokaci da yake muku magana babu ita, babu alamanta, babu dalilin da ba mu samu ko wani mutum ɗaya zargi da wannan sifa da wannan zargi ba, ko wani mutum ɗaya kuma da ya shigar da korafi akan an yi masa ba. Duk wanda aka kama da irin yaɗa wannan jita-jita ko yunkurin afkarwa wani da wannan manufa da haɗa husuma, ta da fitina, ta da rikici, to ko shakka babu 'yan sanda za su kama shi kuma wato su yi aiki a kansa.
Bugu da ƙari, rundunar 'yan sandan ta gargaɗi jama'a da su guji ɗaukar doka a hannu, sannan ta buƙaci a sanar da su kai koman baƙin fuskokin da ba a amince da take-takensu ba a ofishin 'yan sanda mafi kusa. Tuni malamai da masu faɗa a ji a cikin al'umma suka fara kiraye-kirayen jama'a da su daina ɗaukar doka da kuma yaɗa jita-jita ko aukawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba kan abin da babu tabbas. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To daga Najeriya sai kuma Gabon, inda aka rantsar da Janar Brice Oligui Nguema a matsayin shugaban riko na ƙasar a fadar gwamnatin ƙasar da ke Libreville bisa tsauraran matakan tsaro. Janar Nguema ne dai ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin Ali Bongo a ranar Larabar da ta gabata, jim kaɗan bayan sanar da shi ya lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar mai cike da takaddama. Kadai rahoton da Rabi'atu Kabirunka ta haɗa mana.
Masu goyon bayan juyin mulkin sun yi wa ministocin gwamnatin hamɓararren shugaba Ali Bongo ihun nuna ƙin jinin gwamnatinsu. 'Yan ƙasar yara da manya sun riƙa shelanta kalmar 'yanci. Sojoji sun girke makaman ko ta kwana a filin da aka rantsar da sabon shugaban mulkin sojin, inda hakan ke nuna yadda aka tsaurara matakan tsaro a filin. Juyin mulkin da aka yi a ranar Larabar da ta gabata ya samu gagarumin goyon bayan 'yan ƙasar, sai dai wasu na nuna shakku kan makomar ƙasar saboda shugaban sojojin ɗan uwa ne ga hamɓararren shugaban Ali Bongo.
Il est donc important que les Gabonais
Sabon shugaban sojojin da aka rantsar kenan, Brice Oligui Nguema, yake cewa abu mai mahimmanci shine yadda 'yan ƙasa suka amince da sabon tsarin mulki da kuma sabon tsarin zaɓen ƙasar wanda zai ba kowa dama.
ainsi qu'un nouveau électoral et un code pénal fiable
Gabon na buƙatar ta samu hukumomi masu ƙarfi da gwamnati mai tsafta wadda ta dace da tsarin ƙasashen duniya ta fuskar girmamawa da kuma bin duk wasu dokoki na dimokuraɗiyya.
qui garantissent à tous les mêmes chances.
Masu sharhi dai na ganin juyin mulkin wani lamari ne da aka shirya don tabbatar da iyalan Bongo sun ci gaba da jan ragaman mulkin ƙasar tare da tabbatar da iyalinsu a matsayin masu faɗa a ji a Gabon.
A gaida Rabi'atu Kabirunka da rahoton da ta haɗa mana. Kuma hakan ya kawo agogon muke cewa ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. 2 da minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharifafa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar. Inda
Karkara, musamman mata da kuma yara wanda ba sa iya zuwa makaranta. Banda shi kuma akwai shi kanshi muhallin, yanda ake fitar da shi iska gurɓatacciya, abin da ya shafi harkokin ababen hawa, sare bishiyoyin nan da ake yi da kuma yanda ake ƙona shi. Akwai buƙatar Kano tana da ƙuduri na ganin cewa an samar da hanyoyin da za a samar da kayan girki na zamani, abin da ake ce ma solar cooking stoves. So waƴannan kusan duk abubuwa ne da mun fara magana da su masana sosai, wanda kuma ba ma taimakawa za su yi ba, mu samo idea mu ga ya za mu zo mu inganta abun.
Wane irin ƙalubale kuke ganin irin ƙasashen Afirka ke fuskanta na sauyin yanayin?
To shi taron gabaki ɗayan shi zai yi duba akan abubuwa guda huɗu. Akwai abin da ake ce ma shi energy systems and industry, Zai duba ya gani yanda za a samar da tsaftataccen energy, makamashi. Sannan akwai na birane da kuma ƙauyuka, kuma akwai harkokin da suka shafi ita kanta.
Da ake farawa yau a Nairobi, babban birnin Kenya, a tattaunawar su da Khalifa Shehu Dokaji. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tudun Wada ɗauke da labaran wasanni.
Kocin Arsenal Mikel Arteta ya ba wa 'yan wasansa kan yadda suka doke Manchester United 3-1 a jiya karashen wasan mako na a Premier League. To sai dai ya kara da cewar ya kamata su cinye United tun farko ba sai a ƙarshen lokaci ba, inda Declan Rice da Gabriel Jesus suka ci kwallayen lokacin ana kunnen doki 1-1 dab da za a tashi wasan. Shi kuwa Jurgen Klopp ya ce Mohamed Salah ya mayar da hankali 100% kan yadda zai kai Liverpool kan ganiya. Kocin ya faɗi hakan ne bayan tashi daga wasan da Liverpool ta doki Aston Villa 3-0 a jiya. Dan wasan tawagar Masar ne ma ya ci ƙwallo na ukun.
Robertson to take the corner kick in front of the Kop near side the right. It'll be an in-swinger, left-footed. In it comes now. Nunez, Salah at the far post. Salah had to score. It's now 7 goals in 7 starts against Villa. 3-0.
Tuni dai Liverpool ta ki sallama ta yin fam miliyan 150 da Al Ittihad ta yi na sayan Salah zuwa buga gasar Saudi Arabia, kimanin sama da naira tiriliyan 1 da biliyan 700 kenan. Kyaftin ɗin Argentina Lionel Messi ya bayar da ƙwallo biyu da Inter Miami ta ci Los Angeles mai riƙe da kofin MLS 3-1 a jiya. Tun bayan da tsohon dan wasan Barcelona da Paris Saint-Germain ya koma Amurka da fara taka leda 22 ga watan Yuli. Inter Miami ta lashe League Cup da yin wasa 11 a jere ba tare da an doke ta ba. Kylian Mbappe ya ci ƙwallo biyu yayin da Paris Saint-Germain ta ƙara sa matsi kan kociyan Lyon Laurent Blanc bayan rashin nasara da ci 4-1 a wasan mako na huɗu a Ligue 1. Mako Asensio da Mbappe suka ci a PSG duka kwallaye hudun tun kan hutu. Karan farko da aka ci Lyon ƙwallo huɗu tun kan kammala minti 45 ɗin farko tun bayan 1966. Kawo yanzu Mbappe ya ci ƙwallo biyar a karawa uku tun bayan da ya koma taka leda wanda ya ki tsawaita kwantiragin sa PSG. An harbe wani ɗan ƙwallon tawagar Panama da bindiga har lahira a birnin Cologne. 'Yan daɗi bindiga ne suka buɗe wuta kan rukunin wasu mutane har da Gilberto Hernandez da ke cikinsu. Nan take kuma ya mutu da wasu bakwai da suka ji rauni. Idan na karkare da tseren motocin Formula 1 kuwa, Max Verstappen ne kan gaba bayan da ya lashe Italian Grand Prix a jiya. To sai dai babban jami'in tawagar Red Bull ya sanar da BBC cewar har yanzu da sauran kikikaka a wasannin.
Eight races to go. There's just an awful lot that can happen that whether it's the weather, whether it's a pit stop, whether it's strategy, whether it's
Sauran tsere takwas suka rage kuma komai zai iya faruwa, ba za mu cire rai ba, za mu ci gaba da sa kaimi. To ƙarshen labarin wasannin kenan.
A gaida Muhammad Abdu Tudun Wada. To yanzu kuma ga wato Ibrahim Yusuf Muhammad da kanin labaran da kuka ji.
Masana kimiyya sun yi gargaɗin cewa nau'in halittu masu mamaya ke haddasa kashi 60 cikin 100 na ɓacewan dabbobi da tsirrai a duniya. Jami'an tsaron ƙasar Isra'ila sun yi arangama da Falasɗinawa ɗauke da makamai a birnin Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan. Ukraine ta fuskanci abin da take kira wani gagarumin farmaki da jiragen yaƙi mara matuƙi suka kai a tashan jiragen ruwa na birnin Izmail da ke gabar kogin Danube tare da lalata wuraren ajiyan kayayyaki da kuma sauran abubuwan more rayuwa.
To a gaida Ibrahim, yanzu kuma ga Madina Dahiru Mai Shanu da za ta shaida mana ko kuma faɗa mana irin abubuwan da ke gudana a shafukanmu na sada zumunta, musamman na BBC Hausa Facebook. Madina, mai ke wakana?
To Aisha, sannu da aiki. Idan muka shiga babban shafinmu na bbchausa.com, za mu ga cewa akwai labarin yadda shugaban mulkin sojan Gabon ya wato alkawarta yin sahihin zaɓe, sai kuma akwai bidiyon wani matashi da muka saka wanda ya ƙera keke napep, wato mai keke mai kafa uku, wanda matashin bai yi jami'a ba amma duk da haka nan ya samu ƙera wannan keken.
Ya samu fasahar kera wannan keken kenan.
Sai kuma akwai hotunan da muka saka a shafukanmu na Instagram da Facebook har da Twitter na yadda Legas ta ƙaddamar da jirgin ƙasa wanda zai dinga zirga-zirga a cikin unguwanni na jihar. Akwai dai kuma hotuna na yadda ake shirye-shiryen, wato yadda aka rantsar da shugaban gwamnatin mulkin sojin Gabon.
To wasu daga cikin labarai ko kuma hotunan da ke cikin waɗannan shafuka kenan. To Madina, akwai ma labarai dai a shafukan namu ne na BBC Hausa wani ɗin, kamar labarin India da ke cewa yadda bashi ya yi wa jarumi Sunny Deol katutu, ɗaya daga cikin fitattun jarumai ne na Bollywood da kuma har bashi ya yi mishi katutu. Yana da kyau masu sauraro su leƙa domin su ga me ya janyo har Sunny waɗannan bashi ya mishi katutu. To akwai kuma labarin Tinubu zai tafi India taron G20, ɗaya daga cikin rahotannin da muka kawo muku kenan akan cewa Najeriya tana neman shiga ita wannan ƙungiya mai ƙarfin tattalin arziki ta G20 kenan. To masu sauraro, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu kenan. A madadin Habiba Adamu da ta shirya shi da kuma Badamasi Abdulkadir Muktar. Fatahu Muhammad ya haɗa mana sauti, Aisha Sharifafa nake cewa mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.